Ɗayan ku ya ba da kanshi a buga mai kusa a ciki ya yi sauƙi a gurin Allah, ya yi sauƙi a musulunci sama da ka baiwa matar da ba muharramar ka ba hannu. Ka gamu da matar abokinka, matar wani makwabcinka, ko kuma wata bisa titi, ko da sunan ma'aikaciya ne kun haɗu a gurin aiki, ko da sunan kana minister ka zo mata su jera, ko kana shugaban ƙasa kai ta ba su hannu. Wannan ka ba da kanka a buga ma kusa da ranka, zankame mai kusa mai tsawo a kurma ma ita cikin kai da marto, a gurin Allah ya yi maka sau sama da ka ba mace hannun. Haka ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam ta rantse da Allah, tace hannun Annabi alaihi salatu wassalam bai taba taba hannun wata mata ba wadda ba muharramar shi ba. Annabi ba mata. Ka san ko da imani da jin tsoron Allah da kyawun zuciya haramun ne ma a kwatanta ka da shi. Sai mu ji to dan na ba mace hannu menene? To Annabi da ya hika tsarkin zuciya kuma ya hika imani alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka a wani hadisin yake cewa inni la usafihu nisa, ni ba ni ba mata hannu. Akwai al'adu wanda zaka samu wani lokaci a babin al'adu mutane sukan ba da hannu, to ko da al'adar kace ka yada ta, saboda al'ada in ta ci karo da shari'a, to shari'ar musulunci tana wajabta ma ka.